Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatu. Masu kallonmu da masu sauraronmu, barkanku, barka da kasancewa tare da mu a cikin wannan shiri na musamman daga nan ƙasa mai tsarki a wannan masabki na mahajjatan jihar Kano. Kamar da kuka sani, mahajjata dai tun lokaci mai tsawo Allah ya riga yi da su sun zo wannan ƙasa mai tsarki. Wasu daga cikinsu suna cikin ƙasar Madina, waɗansu kuma daga cikinsu sun samu Allah ya ba su dama sun zo ƙasar Makka. To a yau Africa TV 3 ta yi tattaki ta zo wanda daga cikin manya-manyan masabkai na mahajjatan Najeriya da jihar Kano. Kamar muke gani, akwai wanda daga cikin mahajjata yanzu wanda za mu ji ya izo daga can gida. Sannan ya assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Salam wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh.
Ko za mu iya sanin sunan malam?
Sunana Liman Ali, ƙaramar kuma Bebeji Gwarmai.
Masha Allah tabara. To muna so da farko mu ji yaya ka iso wannan ƙasa mai tsarki, sannan kuma ya jin daɗin kai kasance da ka zo wannan ƙasa mai tsarki.
Ai muna farin ciki da wannan zuwa ƙasa mai tsarki. Mun zo wannan ƙasa lafiya lau, kuma muna fatan wanda ba zo Allah ya kawo su. Mun yi aiki, muna cikin aikin haji, mun je Madina, mun yi ziyara, mun kai ziyara, mun gaida manzon Allah kabarinsa, kuma muna fatan wanda bai zo Allah ya kashi. Muna fatan farin ciki wato ba da misali.
To wannan shine karan ku na farko da ka samu aikin haji, ko dama ka taɓa haji a shekarun da suka gabata?
Taɓa yin aikin haji ba sai wannan karan Allah ya nufe ni. Na taɓa yunƙuri can Allah bai zama, yanzu kuma Allah ya nufe ni da zan sauke farali. Alhamdulillah kaji.
To ya kaji kuma bayan shekara 2 da mutu ka san lokacin cutar corona, shekara 2 ba a samu aka shigo ba sai wannan shekarar. To ya kaji kuma ya irin jin daɗin da Allah ya baka dama ka samu ka shigo a wannan shekara ta farko?
Alhamdulillah, na biya kuɗin haji kamar shekara 2, kuma Allah bai nufa zuwa ba sai a wannan da aka ce an biya, ai za a yi aikin haji, kuma na ji daɗi, kuma Allah ina ɗaya daga cikin wannan wanda suka taso suka yi wannan aikin haji. Akwai mutane da yawa suna so su yi wannan aikin haji, Allah ya ba su dama ba a kira su ba, amma ni Allah ba ni dama, ga na zo, muna cikin yanzu Makka, kuma Allah sami aiki lafiya. Wanda ba su lafiya Allah ka ba su lafiya, mu da muke lafiya Allah ƙara lafiya, zaman lafiya. Kuma wanda bai zo ƙasar nan ba Allah ya kashi haji.
To shirye-shiryenku kuma da hawa Arfa?
Yau to muna nan muna an ce da mu ranar an Allah ya kai mu ranar Juma'a za a yi Arfa, saboda haka za mu fita 8 ga wata za mu yi aiki, kuma addu'a da za mu yi Allah sa mu yi aikin haji lafiya, mu ƙara lafiya, kuma aikin za mu yi Allah sa karɓaɓɓe ne duniya lahira, Allah sa ya cece mu ya cece bayan mu ma. Alhamdulillah.
To da ƙarshe wani saƙo za ka tura ga 'yan uwanka da yayinka da matanka da dukkanin 'yan uwa wanda suke kallon ka yanzu a tashar Africa TV 3?
Alhamdulillah, ina gode Allah, ina ga duk wanda bai zo wannan ƙasa ba, ina fatan ina mai addu'a Allah ya kashi. Mu da muka zo, Ubangiji Allah sa aikin za mu iya sa karɓaɓɓiya ne. Ya'ya da yan uwa da abokan arziki in mune musu sai mu fatan murna, ni ma haka ne musu fatan Allah ya kasu wannan ƙasa. Alhamdulillah, sallallahu barakatuh.
To mun gode sosai.
Allah saka alheri. Sunana Iman Ali Bebeji, ƙaramar hukumar Bebeji Gwarmai Tarau.
Mun gode sosai. Assalamu alaikum warahmatullahi.
Amin wa alaikas salam wa rahmatullah.
Ko za mu iya sanin sunan malam kuma daga wani local government ya fito?
Ni Sani Ahmed Yalwa, ƙaramar hukumar Kiru. Ni ma'aikacin NEPA ne, mai gadin NEPA ne. Na yi farin ciki da saduwa da ku da kuma wannan aiki da muka yi. Mun je Madina, mun yi ziyara, mun aiwatar da duk abubuwan da ake buƙata. To kuma ga shi Allah ya kawo mu Makka, mun yi abin nan, to kuma mun yi Safa da Marwa. Insha Allah muna fatan Allah wanda bai zo wannan ƙasa ba, Allah Ubangiji ya kawo shi lafiya.
To kuma kun samu kun je Madina koko da saura?
Mun je Madina, mun je mun ga kabarin manzon Allah, mun gaida shi, mun ce kuma Allah ya taimaka mana, Ubangiji Allah ya sa mu dace.
To kuma yanzu ya shirye-shiryen ku na hawa dutsen Arfa?
Muna nan muna shiryen ranar 8 ga wata, muna nan muna shirin wato zama hawa Arfa in Allah da.
To shin wannan shine karanka na farko da ka samu kai haji koko shekaru da ka gabata ka samu kai haji?
Gaskiya fi sabilillahi shekara ta 3 muna ta fama da corona. Sai mun je mun gama duk ayyukan da ake buƙata sai a ce an hana. To yanzu kuma Allah Ubangiji tabaraka wa ta'ala ya yi nufin Suka ce to za a yi, tunda aka ce za a yi, gashi kuma Allah ya kawo mu lafiya, kuma muna fatan Allah ya koma da mu gida lafiya.
To ya kaji a dangane da cewa ka san shekara 2 saboda cutar corona ba a samu aka samu haji ba? Ba wannan shekara 2 kuma she gashi Allah yanzu ya zaɓe ka, ka so ka samu aikin haji. Wani irin jin daɗin ka ya kasance?
Gaskiya fi sabilillah, alhamdulillah. Dan gaskiya fi sabilillah, jin daɗin da na yi ina da yawa. Dan baƙin ciki da yake gare ni, matata ce wadda dai Allah ya nufin muka abu na, amma Allah bai nufe ta da zuwa ba. Amma ina fatan Allah Ubangiji ya nufin ta zo ɗin. Dan mun na baro ta a Kano kuma, to ban sani ba yanzu Allah ya nufin an daidaita ko ba daidaita ba, shine nake ganin dai Allah Ubangiji daidaita ta zo insha Allah.
To da ƙarshe, wani saƙo za ka tura ga 'yan uwa wanda suke kallon ka a yanzu kai tsaye daga ƙasa mai tsarki a wannan tasha ta mu ta Africa TV 3?
Gaskiya ne, yanzu abin da nake, jama'a da nake so in gaisar, muna da akwai yarana, akwai matana, ina duk gaishe su in Allah ya yarda. Kuma Allah Ubangiji ya ba mu lafiya da zama lafiya.
To mun gode sosai sosai.
Masha Allah.
Salamu alaikum warahmatullah.
Wa alaikum salam wa rahmatullah.
Ko za mu iya sanin sunan malam?
Sunana Dr. Fakhruddin Yahaya Muhammad.
To Dr. Fakhruddin, yaya kuka zo kuka ga Makka, sannan yaya kuka zo kuka ga shirye-shirye da ayyuka na haji wanda ake gudanarwa a wannan ƙasa mai tsarki?
To alhamdulillah, mun shigo Makka shekaran jiya kuma mun ga duk shirye-shiryen da ya kamata a yi, an yi su alhamdulillah. Gidaje duk an tanada saboda alhazai. Amma ɗan bambanci da muka gani ba kamar shekarun baya ba da za ka ga garin ya cika. Maybe saboda wannan rage alhazai da aka yi sakamakon wannan cuta da ta zo ta coronavirus. I think shine dai, amma dai duk abubuwa dai masha Allah dai an yi tsare-tsare yadda ya kamata.
To ko wannan shine karon ka na farko da ka samu shigarwa aikin haji, ko shekaru da suka gabata Allah ya da kai, Allah ya nuface ka so ka samu aikin haji?
A wannan shine aikin haji na na biyar. Na fara zuwa aikin haji tun 2011. Wannan shine na biyar insha Allah.
To kuma ya kaji bayan shekara 2 da kasan yanayin cutar coronavirus, to ba a samu aikin haji ba sai bayan shekara 2. Ya kaji da Allah ya nuface ka kuma wannan shekarar ma ka samu ka zo?
Alhamdulillah, na yi farin ciki matuƙa sosai don ban yi ma tsammanin ma zan zo wannan aikin hajjin ba, duba da yadda aka ce an rage mahajjata. Amma kuma da Allah ya sa ina ɗaya daga cikin wanda za su zo aikin hajjin, sai gashi lokaci cikin ɗan ƙanƙanin lokaci aka ce na zo na tafi wannan aikin hajjin. So na yi farin ciki gaskiya sosai, na yi farin ciki matuƙa saboda ban taɓa tsammanin ma za a yi aikin hajji da ni ba. Yawwa.
Da ƙarshe, wani saƙo za ka tura zuwa ga 'yan uwa da dangi da abokan arziki wanda suke kallon ka yanzu kai tsaye a tashar mu ta Africa TV 3?
Okay. To, zan ne musu fatan alkhairi, kuma muna nan muna yi musu addu'a, muna yi wa ƙasarmu addu'a ta Najeriya. Allah ya ba mu shugabanni na gari, kuma Allah ga zaɓe yana tunkarar mu wanda za mu yi shi baɗi insha Allah. So Allah ya sa a yi zaɓe lafiya a gama lafiya, Allah ya ba mu shugabanni na gari. 'Yan uwa na kuma can Najeriya muna yi musu fatan alkhairi, Allah ya sauƙaƙa mana rayuwa da muke cikinta insha Allah.
To da ƙarshe, ya kuke kallon shirye-shiryenmu na Africa TV 3 a akwatin talabijin ɗin naku?
Shirye-shiryen ku gaskiya suna da matuƙar ƙayatarwa. Kuna yin shirye-shirye na addinin Musulunci wanda suna taimaka mana mu a can Afirka, musamman wanda ba sa jin Larabci, ana samu ana fassara musu, ana ɗan fahimtar abubuwa na addinin Musulunci. Sannan kuma kuna shirye-shirye wanda kuke nuna yadda al'adu da ɗabi'u suke a nan ƙasashen Larabawa, su ma suna taimaka insha Allah.
To da ƙarshe muna maka godiya sosai sosai, mun gode da kasancewa ka tare da mu.
To ni ma na gode. Assalamu alaikum.
Salamu alaikum warahmatullah.
Amin alaikum salam mai gida.
Ko za mu iya sanin sunan malam?
Sunana Adamu Habu, mutumin Najeriya, Kano State, Dawakin Kudu Local Government, Tamburawa Town.
Masha Allah, tabarakallah. To Malam Adamu takwarana ne kenan.
Na'am.
Masha Allah, tabarakallah. To ya jin daɗin ke kasance da ka samu ka shigo wannan ƙasa mai tsarki, sannan kuma shin wannan shine karanka na farko koko shekaru da suka gabata ka samu aikin haji?
Alhamdulillahi, ne wa Ubangiji subhanahu wa ta'ala godiya da ya kawo ni wannan ƙasa mai tsarki. Wannan kuma ba shine farkon zuwa na ba, na zo haji, na zo umara kamar shekaru da dama, amma da na tsinci kaina na zawo a wannan shekara, ne wa Allah Ubangiji godiya sosai.
To ya kaji bayan shekara 2 da rashin samun aikin haji, she gashi nan wannan shekara Allah ya nuface mu da sauran mahajjata da samun aikin haji? Wani irin jin daɗi ya kasance naka da ka zo a wannan shekara bayan shekara 2 da rufewar aikin haji?
To alhamdulillah, na samu jin daɗi sosai. A baya da aka samu ana zuwa aka samu tsaiko na shekara 2, Allah ya kawo wannan lokaci muka zo don mu gudanar da aikin ibada yadda ya kamata a ƙasa mai tsarki. Mun samu canje-canje sosai, amma kuma canjin na alheri ne duka. Ba abin da za mu ce da Ubangiji sai godiya. Mun wa Allah godiya, Allah ƙara annabi daraja.
To ya shirye-shiryenku game da hawa dutsen Arfa insha Allahu ta'ala?
To muna sa rai gobe ko jibi mu fita. Idan muka fita kuma mu je filin Arfa mu gudanar da aikin hajjinmu da yardar Allah, kuma karɓaɓɓe insha Allahu. Allah Ubangiji ya taimaka mana mu aiki a cikin nasara.
Da ƙarshe, to wani sako za ka tura wa 'yan uwa masu kallon ka a wannan tasha tamu ta Africa TV3?
Sako na musamman da zan aika ga 'yan uwana musulmi na Afirka da kuma na Najeriya shine Allah Ubangiji ya kawo duk wanda bai taɓa zuwa gunnan ba, Allah ya kawo shi. Mu kuma da muka zo muka sake zuwa, Allah Ubangiji ya dawo da zuwan mu har bayan rayuwar mu. Dan babu inda za ka je a matsayinka na musulmi ka yi alfahari kamar ƙasa mai tsarki, ƙasar Saudiya. Saboda haka waɗannan tsaiko da muka samu na shekara 2, kada Allah ya sake nanata mana wannan lokaci, don saboda ba mu ji daɗi ba. Duk wani musulmi da ba inda zai zo yi ibada kamar wannan waje aka ce ba zai zo ba, yana cikin baƙin ciki. Saboda haka mun wa Allah godiya, mun wa gwamnatin mu godiya da ta tallafa mana da kuma take agaza mana da ciyar da mu da shayar da mu a ƙasa mai tsarki, da kuma kamu da aka yi aka taimaka mana, kuma za da ikon Allah, Allah mai da mu gida lafiya yanda ya kamata, da cikin ƙoƙarin da hukumar mu ta jin daɗin alhazai ta Najeriya ta taimaka mana. Kuma Allah Ubangiji ya saka musu da alheri, shugabanninmu Allah ya saka musu da alheri, da fata Allah Ubangiji ya ba su abin da suke nema duniya da lahira.
Da ƙarshe mun gode da kasancewarka tare da mu a wannan wini mai albarka a tashar mu ta Africa TV.
Madalla, to alhamdulillah, na ma na yi godiya ƙwarai da gaske. Allah ya taimaka wa wannan gidan TV na Afirka da duk wani abu da suke buƙata na alheri. Allah Ubangiji ya kawo alheri cikin wannan ma'aikata tasu. Alhamdulillah.
Barakallahu fikum, shukran. Assalamu alaikum warahmatullah.
Wa alaikum assalam wa rahmatullah.
Ko za mu iya sanin sunan malam?
Sunana Hussaini Kabir Minjibir.
Daga jihar Kano kenan, daga local government Minjibir.
Na'am, daga local government ɗin ƙaramar hukumar Minjibir, daga nan na zo wannan ƙasa mai tsarki.
Masha Allah. To wannan ko shine karanka na farko da ka samu ka zo aikin haji?
Gaskiya wannan shine karo na farko da Allah subhanahu wata'ala ya bani iko na ziyarci wannan ƙasa mai albarka.
To ya kuka zo kuka ga shirye-shirye, sannan ya kuka je kuka ga Madina kuka yi ziyara, ya duka kuka ga waɗannan kayayyakin?
To alhamdulillahi, babu shakka gaskiya mun ga shirye-shirye mai kyau mai tsari tun daga lokacin da muka sauka a filin jirgin sama na Madina, aka ɗebe mu a motoci aka shiga da mu ƙasar birnin Madina. Mun ga tsare-tsare, mun ga abubuwa na sha'awa, na jin daɗi, wajajen bauta kamar ba za mu baro Madina ba saboda jin daɗi. Babu shakka babu abin da za mu ce da hukumar jin daɗin alhazai ta ƙasar Saudi Arabia sai dai Allah ya saka mata da alkhairi, Allah ya sa kuma tafi haka.
To ya shirye-shiryen ku ga hawa dutsen Arfa kuma?
Eh, alhamdulillah, yanzu muna nan hukumar jin daɗin alhazai ta nan jihar Kano ta shirya tsaf, ta ma je an fara shirye-shirye a can gurin da za a je Arfa da Mina da duk wajen Muzdalifa da inda ake yin ibada. An shirya, an kawai jira muke ranar 8 ga wata a ba mu umarni mu saka haraminmu mu fita kuma domin ci gaba da ibada.
To ya kaji bayan kasancewa shekara 2 ba a samu Aikin haji ba, sai gashi wannan shekarar kuma Allah ya zaɓe ka kuma a cikin adadi kalilan wanda suka samu halartar wannan waje. Ya kaji, ya jin daɗin ka ya kasance?
Ai jin daɗi ba zai misaltu ba, saboda tun shekara ta 2020 aka ba da umarnin cewa zan zo wannan guri. Allah subhanahu wataala bai nufa ba, aka ce corona ta hana. Aka sake cewa 2021 ita ma corona ta hana. Duk dai muna nan muna ta haƙuri, muna kuma yin addu'a Allah ya kawo mu wannan gari mai albarka. Amma cikin yardar Allah wannan shekara ta 2022 sai gashi Allah ya umarta, ya ba da izini, mun samu dama mun shigo wannan ƙasa mai tsarki. Saboda haka jin daɗi da murna da fatan Allah ya maimaita mana ba zai ƙare ba har sai mun koma gida.
Da ƙarshe, wani saƙo za ka tura ga 'yan uwa da abokan arziki wanda suke kallon ka kai tsaye yanzu a Kano da Najeriya da duka faɗin Afirka ma da duniya ma gabaki ɗaya, wannan tasha ta mu ta Afirka TV?
To alhamdulillahi, yan uwana daga kan Najeriya zuwa Afirka zuwa Europe zuwa sauran Asia da ma dukkanin waɗanda suke kallon wannan Africa TV, mune musu fatan alkhairi, muna kuma gode musu, mune musu barka da sallah, muna kuma fatan su ci gaba da sauraron wannan kafa ta Africa TV. Kafa ce mai albarka, kafa ce da take ƙaunar mutanen Afirka, take kuma kishin al'ummar musulmi musamman mazauna Afirka. Muna godiya, Allah isa su ɗaukaka su haka su kuma ƙara bunƙasa su ma je inda ba a san inda za su ƙara zuwa ba. Muna godiya.
To mun gode sosai.
Na gode, masha Allah.
Assalamu alaikum warahmatullahi.
Wa alaikum assalam wa rahmatullahi wa barakatuh.
Ko za mu iya sanin sunan malam?
Sunana Abdullahi Abubakar.
To Malam Abdullahi, ya jin daɗin ka ya kasance da ka samu ka halarci wannan shekara ta aikin haji?
To ai alhamdulillahi, kasancewar bana Allah cikin lamarinsa ya nufa za a yi wannan haji, kuma sai Allah sa jinkirin mai muke ganin kamar ya zama alkhairi, tun daga shi an riski falala ta wannan za mu samu arfar Juma'a wanda aka daɗe ba a same ta ba. Kuma wannan Arfa ta Juma'a, malamai suna cewa duk mutumin da ya samu Arfa Juma'a daidai take da Arfa 50. To kaga alhamdulillahi, duk wanda Allah ya nufa ya niyya zai je a shekara ta 2000 bai samu ba, ta 2001 bai samu ba, a wannan da Allah ya nufa zai samu, haka cewar ya samu dobulin ɗin abin da aka bari a baya. Sai dai mu ƙara gode wa Allah, ba kuma abin da za mu iya za mu fuskanta ga Ubangijinmu sai dai godiya wacce ba yankewa.
To shin wannan shine karon ka na farko da ka samu aikin haji, ko dama ka taɓa zuwa a shekaru da suka gabata?
Alhamdulillah, na taɓa yin aikin haji shekaru da suka gabata baya, wajen kusan shekara 30 kenan. Eh, insha ƙwarai da gaske.
Wani bambanci ka gani tsakanin wannan shekarar da waccan shekarar da kuka yi, kamar da ka faɗa cewa shekara 30 da ta gabata?
Ai ita Saudiya, saboda Allah ɗauka ta da albarkarta da albarkarsa, ai idan ka bata da shekara 2 in ka dawo sai ka ga canje-canje da gasken gaske. Dan ni kaina lokacin da muka shiga harami ma rasa ta inda zan fara dawafi na hidda na hatara da gasken gaske kana ma na hango wannan Hajar al-Aswad. Ai an samu ɗaukaka da gasken gaske, sun samu ci gaba. Sai dai Allah ya ƙara bunƙasa duniyar musulmi baki ɗaya, ba ma Saudiya ba. Masha Allah.
Sannan kuma ya jin daɗin ka ya kasance dangane da cewa bayan shekara 2 da rufewar aikin haji, wannan ita shekara da aka buɗe, kuma ga Allah ya zaɓe ka, kai ne wanda zaka zo ka kasance daga cikin mahajjata, ya jin daɗin ka ya kasance?
To alhamdulillahi, idan muka auna da cewar miliyoyin mutane na ƙasarmu ma, cewar Najeriya ba cewa Afirka ba, in muka auna da yawansu, kasancewar kalilan da suka samu, wanda ma suka biya ɗin suka so su biya ba a samu damar samun kujerar ba. To mu kuma cikin lamarin Ubangiji ga mun kasance daga cikin wanda za mu sauke wannan farari. Kaga ai jin daɗi ba yanki ba iyaka, sai dai godiya ga Ubangiji. Kuma wanda ba zo ba, Allah ya sa su ma Allah ba su damar zuwa. Kuma wanda ya rasa wannan haji, ba za a ce Allah sa haka shehu ba, sai dai a ce a jajanta masa, Allah ya kawo shi ma arfarsa.
Da ƙarshe, wani saƙo zaka tura ga 'yan uwa masu kallon ka kai tsaye a wannan tasha tamu ta Africa TV 3?
To farko dai wannan kafar watsa labarai mai albarka ta Afirka, wacce take fito da martaba Afirka, ina kira ga 'yan uwa musulmi musamman Najeriya, halin da muke ciki mu ci gaba da addu'a, da mu da muke an da kuma su da suke anan, mu ci gaba da addu'a Allah ka yaye wa ƙasarmu matsalar take ciki da sauran ƙasashenmu na 'yan uwanmu na Afirka, duk matsalolin da suke damun su Allah ka yaye musu. Allah sa mu yi sallah lafiya kuma.
Allahumma mun gode sosai.
Insha Allah. Assalamu alaikum.
Assalamu alaikum rahmatullah.
Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu.
Ko za mu iya sanin sunan malam?
Abdullahi Muhammad na Ta'ala, Kano, Dawakin Kudu Local Government.
Masha Allah, tabarakallah. To Malam na Ta'ala, ya jin daɗin ke kasance da ka shigo wannan?
Abdullahi.
To Malam Abdullahi, ya jin daɗin ke kasance da ka zo wannan shekara a aikin haji?
Gaskiya na yi farin ciki da wannan aiki da Allah ya kawo ni, saboda shekara ta 2018 na biya kuɗin kujera, aka samu corona, shekara 2 ba mu samu damar zuwa ba. Sai wannan karan Allah tabaraka Allah madaukakin sarki ba da ikon zuwa, muka zo sauke wannan farali. To kuma Allah da ikonsa akwai wani babban baƙin ciki da na baro shi a cikin jihar Kano, saboda mutanenmu wanda Allah ya ba su iko muka biya kuɗin tare da su tun farkon kafin fara corona. Allah da ikonsu sun biya kuɗinsu, yanzu sai aka samu sai aka ɗan ciccire su, aka kawo wasu suka cike gurbinsu. Kuma bayan sun biya an ba su takarda, an yi allurar corona, kowa an riga an masa akan matsayin alhaji ne. Sai kuma tafiya da ta taso sai aka ɗan ciccire su. Don wannan shi ma ina cikin wanda yake ɓata min rai in na kwanta, saboda duk mutumin da aka ce ya shekara 2 ko uku, kusan uku da biyan kuɗin kujerarsa ina gurin hukuma, aka ce wasu sun tafi, shi bai samu damar tafiya ba, to ba wani abin da zai fi ɓata masa rai sama da wannan abin a duk duniya nan ta Allah ta Annabi, saboda zai je ya sauke farali, ya je gun da bai taɓa zuwa ba, ya ibada da bai taɓa yi ba, ya samu ladan da bai taɓa samu ba. Alhamdulillah.
To ya kuka zo kuka ga Madina da ƙasa mai tsarki, ya kuka ji a cikin zuciyarku da kuka duka wa'innan wajajen?
To ni wannan shine farkon zuwa na aikin haji. Dan na yi godiya, na yi alhamdulillahi. Ina shiga Madina, labarin da ake bani sai na ga haka yake. Na gama kuma ya zarta ma tunanin da ake mun ake bani labarin. Saboda gaskiya na yi godiya, na ƙara godiya da na je na ga garin Madina kafin na iso garin Makka. Saboda ina dira a airport da aka ɗauke ni a mota aka kai ni cikin birnin Madina. Da aka sauke ni, na je na yi alwala, na yi sallah azahar, muka yi sallah azahar, muka shiga gurin Annabi, muka kai masa ziyara. Alhamdulillahi. To na ji daɗin wannan rana da na je na ga na kai wa Annabi ziyara. Dama ba abin da yake gabana in ji daɗi a rayuwata, ba abin da nake nema zuwa gurin Annabi fiyayyen halitta. To kuma Allah da ikonsa sai ga ni na biya kuɗin kujerata shekara kusan 3. Allah da ikonsa kuma ina ci gaba da haƙuri, ana in karɓi kuɗina, in karɓi kuɗina, ina ba zan karɓa ba. In Allah ya sa na mutu, tunda ina da magada sa karɓa. Allah kuma da ikonsa har ibada kai ikayan lokacin da zan samu damar zuwa in je in sauke wannan farali. To alhamdulillahi, ba abin da na fara jin daɗi sama da zuwa ziyarar da na fara kaiwa Annabi sallallahu alaihi wasallam. Sannan da muka kai masa ziyara, muka fito muka tafi makabarta, muka je muka kai musu ziyara, muka dawo, na zo sake alwala, na sake lafula, na yi wa Allah godiya. Ko yanzu Allah da ikonsa duniya ta baƙo rai halinsa. To alhamdulillah, dan iya buƙata ta abin da nake nema a duniya na samu. Alhamdulillah.
To ya shirye-shiryenku game da hawa dutsen Arfa insha Allah ta'ala?
To mu shirye-shiryen mu da hawa dutsen Arfa, alhamdulillah, mu tsumaye muke, duk lokacin da aka ce mu fito muna shirye. In Allah ya yarda, in Allah ya sa aka ce a fito, to mu a shirye muke. In Allah ya yarda ko muna da lafiya, muna roƙon Allah, Allah ya ba mu lafiya, in za mu iya aiwatar da aikin nan domin albarkacin Annabi Alƙur'ani. Saboda Allah da ikonsa mun ɗan tattaho da wasu ɗan tsofaffi tsofaffi haka, kaga su aikin nan gaskiya ni har na tabbatar ba za su iya ba. Amma kuma muna musu addu'a Allah ya ba su lafiya. Inda za su iya, kama inda muke da lafiya muke ganin komai. Umara da muka yi muka sauke, mun yi ta a cikin farin ciki, a cikin ƙarfin jikinmu, ba kasala, ba wani abu, da ƙarfinmu da komai. Allah ya ba mu iko muka yi umara muka sauke. Yanzu abin da muke tsumayi, in dai muka je muka yi sallar azahar, muka yi la'asar, muka yi ɗawafi zuwa daga azahar, daga la'asar zuwa magariba muka yi ɗawafi, muka zauna muka yi sallar isha, za mu tafi makwancinmu, mu zo mu huta, mu huta sai sallar isha kuma. Alhamdulillah.
To mun gode sosai da kasancewa ka tare da mu a cikin wannan tasha tamu ta Afirka TV.
Gaskiya ne. To ni ma ina wannan gidan TV naku godiya, saboda duk abin da aka ce gidan TV zai zo ɗauka yaɗa duniya ta ga abin da ake yi, to mu ma muna jin daɗi. Dan domin wannan gidan TV naku muna masa addu'a, Allah ya ƙara masa lafiya, Allah ya ƙara masa girma, Allah ya ƙara masa ɗaukaka.
Mutanen cikinsa da suke aiki, Ubangiji Allah ya ƙara musu lafiya. Ubangiji duk abin da ba su gane ba, to Allah ya ƙara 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 ganar da su, saboda dukkan ma'aikaci wani lokacin akwai abin da ba zai gane ba, saboda kwamfuta yanzu zuwa take, ta zamani zuwa take yi. To in Allah ya kawo ta zamani, Ubangiji Allah ya ba ku ikon shigo da ita da gaggawa don ta ci gaba da aiki a cikin wannan gidan rediyon talabijin naku mai albarka.
Mun gode.
Madalla.
Salamu alaikum.
Amin alaika salam wa rahmatullahi ta'ala wa barakatu.
Ko za mu iya sanin sunan malam?
Sunana Kabir Balarabe.
Malam Kabir Balarabe, ya jin daɗin ka ya kasance da Allah ya da kai ka samu ka shigo wannan ƙasa mai tsarki domin aiwatar da aikin haji?
To alhamdulillah, alhamdulillah, alhamdulillah. Dukan godiya sun tabbata ga Allah maɗaukakin sarki mai kowa mai komai. Wannan farin ciki ba zai iya misaltuwa ba. Ban san da irin kalmar da zan yi amfani domin in gaya maka irin farin ciki da jin daɗin da nake bisa samuna a cikin mutanen da Allah ya zaɓa a cikin mutanen duniya wanda za mu sauke farali a cikin wannan aikin haji mai albarka. A hakika na ji daɗi, na ji daɗi, kuma babu abin da za mu ce wa Allah sai godiya. Allah mun gode maka, Allah mun gode maka.
Shin wannan shine karanka na farko da ka samu aikin haji, ko shekarun da suka gabata ka zo ka yi aikin haji?
A gabaki ɗaya a rayuwata wannan shine karo na farko da na taɓa samun kaina a cikin wannan gari mai albarka da kuma aiwatar da wannan aiki na haji.
To Malam Kabiru, ya jin daɗin ke kasance dangane da shekara 2 ba a samu aiwatar da aikin haji ba, sannan kuma a wannan shekarar da aka buɗe gashi nan kuma cikin adadi kalilan Allah ya yi nuface ka, ya zaɓe ka da cikin wanda za su zo su halarci wannan aikin haji, ya jin daɗin ke kasance?
Kamar yadda na gaya maka, jin daɗin ba zai misaltu ba, domin zan iya cewa a rayuwata babu wani abu da ya taɓa sani farin ciki da jin daɗi sama da wannan. Tun da na zo duniya ba na tunanin akwai wani abu. Na fuskanci abubuwa da yawa na jin daɗin rayuwa, amma babu abin da ya sa ni jin daɗi da farin ciki a rayuwata sama da wannan kira da Allah ya yi mana na zuwa wannan wuri domin sauke farali. Na ji daɗi ƙwarai da gaske, na yi farin ciki, farin ciki mara misaltuwa, musamman idan aka yi la'akari da cewa kaga shekaru 2 saboda annobar cutar dajin nan ya zama na cewa ba a zo aikin hajin ba, kuma ita kanta a wannan shekara an yi limiting number na mutanen da za su zo aikin hajin. To a cikin wannan mutanen, adadin mutanen da suke so su zo ko miliyan nawa ne mutane za su iya ɗauka su bayar, amma cikin ƙudura da Allah ya zaɓo mu a ciki ya kuma ba mu iko, ya zama ina ɗaya daga cikin mutanen da Allah ya ba iko da dama na zuwa wannan aikin hajji.
To aka zo ka ga Madina da haramin Makka, ya ka zo ka ga wannan wajaje, kuma ya ka je a cikin zuciyarka?
Ai kamar yadda daman tuntuni addinin kullum ana ta ba mu tarihi akan yanayin yadda garin Madina yake da yadda garin Makka yake, amma yanayin yadda na same shi ma ya wuce wannan, domin I was excited, irin na ji wani shauƙi a cikin raina, na ji wani yanayi da ban taɓa jin irin yanayin ba, domin yau gani a cikin garin Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, yau gani a inda duk wanda aka yi duniya da lahira domin sa shine tsatsansa, Makka kenan. Sannan garin Madina nan ne makwancinsa inda yake. Na kasance cikin farin ciki da jin daɗi, kuma na je na yi ziyara, na yi gaisuwa ga shi fiyayyen halitta Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Na yi addu'o'i masu yawa a garin Madina na godiya ga Allah da kuma addu'o'i ga ƙasanmu Najeriya da jagororinmu da shugabanninmu. Mun yi addu'a sosai da iyayenmu da suka gabata da 'yan uwa da abokan arziki, duk wanda suka nemi addu'o'i da ma wanda ma ba su nema ba, mun yi addu'o'i sosai akan wannan saboda jin daɗi da godiya ga Allah. Sannan kamar yadda ka a nan garin Makka da na zo Makka ma sai na ga daga radda na je na fuskanci ɗakin Ka'aba, bayan na yi kabarbari, na ji a raina cewa sai ban ma san lokacin da ƙwalla ya riƙa fito min daga idanuna ba, saboda jin daɗi da godiya ga Allah cewa Allah ya ɗauko ni ya kawo ni wani wuri wanda ya fi kowane wuri albarka da alfarma a duniya, wanda wannan ita ce silanmu ta tafiya lahira, wadda ita ce makomanmu. So na feel happy, na ji daɗi ƙwarai da gaske, kuma na yi farin ciki, kuma na gode wa Allah. Wayanda suka zama silanmu ta zuwa wannan wurin, muna addu'a Ubangiji Allah ya biya musu dukkanin bukatunsu na duniya da lahira. Allah ya ci gaba da taimakonsu a cikin rayuwarsu.
To ya shirye-shiryen ku ga hawa dutsen Arfa insha Allahu ta'ala?
Insha Allahu, ranan kamar yadda yake a ƙa'ida na tsari na shari'a addinin Musulunci, a koyarwa ta Musulunci, ranar 8 ga wata za mu fita zuwa Mina. So daga Mina, in Allah ya yarda, washe gari kuma za mu tafi Arafat. So in Allah ya yarda, mu yanzu kawai lokaci muke jira, lokacin nan ya zo, so mu moving to Mina. Daga Mina kuma insha Allah mu tafi zuwa Arafat domin gabatar da aikin hajji na wannan shekara.
To wani saƙo za ka isar ga 'yan uwa da abokan arziki wanda suke kallon ka yanzu kai tsaye a tashar mu ta Africa TV 3?
To da farko muna gode wa Allah, muna ƙara godiya ga Allah, kuma ina so in gaya wa al'umma cewa duk wani ni'ima ta duniya, babu wata ni'ima a duniyan nan dai, babu wata ni'ima sama da ka zo wayannan garuruwa guda biyu, wayannan birane guda biyu. Ka je Madina, ka ziyarci masallacin Manzon Allah Sallallahu Alaihi Wasallam, ka je ka yi ziyara, ka yi salloli, ka yi ibada, ka ga garin ma da ɗabi'un al'ummar garin yadda suke karɓan mutane. Sannan babu abin da ya fi ka zo Maka, inda ɗakin Allah Subhanahu wa Ta'ala yake, inda wani wuri da Allah ya keɓance shi wanda ya fi kowane wuri daraja a duniya yake. So babu abin da ya fi daɗi sama da wannan. Saboda haka muna addu'a wanda ba su zo ba, Allah Ubangiji su ma ya kawo su domin samun wannan albarka da Allah ya ajiye a wayannan birane guda biyu. Sannan ina ƙara yin addu'a musamman ƙasarmu Najeriya, Ubangiji Allah ya bamu zaman lafiya, ya ƙaro mana yalwar arziki. Ubangiji Allah ya sawa shugabanninmu tausayi, ya bamu shugabanni na gari, ya taimake mu, ya kawo mana zaman lafiya da ƙaruwar arziki da ci gaba. Domin alhamdulillah, in ka kalli tsarin yanayin waɗannan birane guda biyu, za ka ga tsari ne wanda ya kamata a ce dukkanin al'ummar duniya sun kwaikwaya daga tsarinsu. Tsari ne na taimako, tsari ne na tausayi, tsari ne na a taimakawa mutane. Kullum so suke su yi abu don Allah domin su samu lada a wurin Allah. Saboda haka muna kira musamman ƙasashenmu na Afirka, tunda Africa TV ne, ina addressing al'ummar Afirka gabaki ɗaya da ma duniya. Muna kira da cewa mu koyi da waɗannan mutane na wannan gari, waɗannan garuruwa guda biyu. Mu zamana cewa masu son al'umma, masu jin tsoron Allah, masu taimako, masu yin abu don Allah. Duk wayannan abubuwan za su ƙara taimaka mana wajen warware matsalolin da suke addaban musamman mu al'ummar Afirka. Su wannan shine a taƙaice.
Malam Kabiru, mun gode sosai sosai.
Na gode, Allah ya saka da alkhairi.
Assalamu alaikum warahmatullah.
Alaikum salam.
Ko za mu iya sanin sunan malam?
Eh, Sa'adu Umar.
Malam Sa'adu, ya jin daɗin ke kasance da shigowa wannan ƙasa mai tsarki domin aiwatar da aikin haji?
Eh, wallahi na yi ma Allah godiya saboda al'amarin nan tun bara muka yi ƙoƙarin mu zo, Allah bai yi ba. To kuma Allah da ikon shi banan ma dai sai aka kama ɗaukan alhazan dai duk muka firgice mu tsure. To a cikin ikon Allah kuma dai muna zaune sai mu ji kira, da yake Allah ya kira mu, sai Allah ya ba mu iko muka zo mu ziyarci Madina. Muka je masallacin Manzo Sallallahu Alaihi Wasallama, muka yi sallah, muka je muka yi ziyara. To gaskiya na ji daɗi, na yi ma Allah godiya sosai da Allah ya nuna min wannan rana har naka samu da wannan sauke niyyar zuwa wannan sauke farali da muke dinkara.
To ko wannan shine karonka na farko na aiwatar da aikin haji koko shekarun da suka gabata ka samu ka zo?
Gaskiya Allah bai ban ikon zuwa ba, yanzu ne Allah ya ka bani ikon zuwa, Allah ya kira ni, Allah ya ban ikon zuwa. To da wannan dalili ne shi ne nake jin daɗi sosai da sosai a bisa kan ƙa'ida, kuma hukumar alhazanmu suna mana abubuwa yadda ya kamace, tunda dai kowane lokaci sukan ba mu kula sosai. Eh.
To ya kuma ka ji bayan shekara 2 da tsayar da aikin hajji, sai gashi Allah ya ba da iko wannan shekarar mahajjata sun samu sun zo, kuma a cikin adadi kalilan Allah ya zaɓe ka, ka zo za ka aiwatar da aikin hajji, ya jin daɗin ke kasance?
Gaskiya ina jin daɗi sosai, tunda dai a cikin adadin da aka kamar maganar da ka faɗa yanzu, a cikin abokan tafiya na akwai wanda komi da komi muna yin tare ne. Wallahi Allah da ikon shi ranar kira kuma a kira a ce ba shi. To sanadiyan haka dai har yanzu yana gida, ko ɗazu na tambaye dai fi'on nawa dai labarin ban ji daɗin ta ba a ɓarayin nashi. Amma ni gaskiya haka ne ma Allah godiya. To Allah ya ba mu dama muka samu da zuwa wannan guri, kuma gashi ma mun yi aikin, mun je mun yi Madina, mun yi ziyara, kuma yanzu gashi Allah ya kawo Maka har mun yi umara. Muna fatan Allah ya sa mun yi karɓaɓɓiya.
Da ƙarshe, wani saƙo za ka tura wa 'yan uwa masu kallon ka yanzu kai tsaye daga a tashar Africa TV 3?
Eh, to yanzu gaskiya ina gaishe da tsohona Alhaji Umar, ina gaida tsohuwa, kuma ina gaida iyalaina, matana da yaya kuna da 'yan uwana da ƙanina.
Saboda in na ce zan faɗa suna ne, za ka ji sunannakin zai muka yawa. Da wannan dalili ne na ɗan takaita.
To mun gode sosai.
Yawwa, na gode, Allah saka da alheri.
Assalamu alaikum warahmatullah.
Alaikum salam wa rahmatullahi ta'ala wa barakatu.
Ya hujjaj Baitullah Haram, barka da kasance.
Kaifa halak, kaifa jama'a, kaifa amal.
Masha Allah, tabarakallah. Akwai za mu iya sanin sunan malam?
Suna na Nuhu Idris, Tudun Wada, Kano, Nasarawa Local Government. Yawa.
Malam Nuhu, ya kasancewar jin daɗin ke kasance da ka zo a wannan ƙasa mai tsarki domin aiwatar da aikin haji, kuma ga shi har yanzu da haraminka ba ka isa ka cire shi ba, jin daɗi ya kasance?
Alhamdulillah, ɗazun nan muka zo da safe, yanzu ma harami zan tafi insha Allahu, zan sauke umara sannan in zo in abin nan. To alhamdulillah, ni dai godiya zan ƙare wa Ubangiji saboda zaɓen da ya min a cikin miliyoyin mutane da Allah ya kawo mu wannan ƙasa a wannan lokaci. Mutane miliyoyi suna neman dama irin wannan, Allah bai ba su ba. To alhamdulillah, alhamdulillah, abin da zan ce kenan. Na'am.
To shin wannan shine karonka na farko da ka samu aikin haji ko shekarun da suka gabata kun samu kun yi?
Gaskiya alhamdulillah, na zazzo da yawa, gaskiya. Na zazzo da yawa don alhamdulillah dai ba abin da zan ce wa Allah, aƙalla na zo kusan 37 kenan. Yawwa, alhamdulillah. Na'am.
To kuma yaya ka ji bayan shekara 2 da dakatar da aikin haji saboda cutar corona, gashi kuma wannan shekarar a cikin adadin kalilan har wa yau kuma Allah ya kuma zaɓen ka aikin haji, ya jin daɗin ke kasance?
Ai ba a kamantawa a gaskiya, daɗin da na ji ba a kamantawa. Don da Allah ya sa ba ni a cikin wannan, ban san abin da zan zama ba. Alhamdulillah dai, alhamdulillah ala kulli halin. Yawwa, godiya nake wa Ubangiji tunda Allah da ya kuma zaɓo ni. Makka kiran Allah ce, ko ta yaya in dai Allah ya kirawo ka to za ka zo. Yawwa, to alhamdulillah.
To wani saƙo za ka isar wa 'yan uwa masu kallon ka yanzu kai tsaye a wannan tasha tamu ta Afirka TV daga wannan ƙasa mai tsarki?
Assalamu alaikum. Ni dai saƙon da zan isar wa mutane, duk wanda bai zo ba, Allah ya bashi ikon zuwa ko shekara mai zuwa ne. Allah ya bashi ikon zuwa. Shine saƙon da zan, kuma duk ina gaida 'yan uwa da abokan arziki na ƙasarmu ta Najeriya da kuma musamman ƙasarmu ta Kano da kuma 'yan unguwa ta Tudun Wada gaba ɗaya, ina gaida su, ina yi musu fatan alkhairi. Yawwa.
To mun gode sosai.
To madalla, assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. Daga ƙarshe ina roƙon mutane, musamman 'yan kasuwa, su rinka taimakawa wannan tasha ta Afirka TV da talla da wasu abubuwa. To ta nan ne za su samu 'yan wasu kuɗaɗe na gudanar da ayyukansu. To alhamdulillah, saƙon dai da nake bayarwa kenan.
To mun gode sosai sosai.
Yawwa, Allah ya saka da alkhairi. Madalla.
To masu kallon mu, kamar muke gani, har wa yau muna a masaukin mahajjatan jihar Kano a wannan ƙasa mai tsarki. A wannan lokaci Afirka TV 3 ta zo a gidan mahajjatan jihar Kano. A yanzu haka muna tare da waɗansu daga cikin ma'aikatan hukumar alhazan jihar Kano. Assalamu alaikum.
Wa alaikum assalam wa rahmatullahi wa barakatuh. Musa Ahmed.
Ko za mu iya sanin sunan malam?
Eh, sunana Gali Musa Shado.
Malam Gali, a matsayinku na ma'aikata na hukumar alhazan jihar Kano, wasu irin ayyuka na kuke gudanarwa a wannan hukuma taku ta alhazan jihar Kano?
To alhamdulillah, alhamdulillah. Ayyukan da muke gudanarwa a wannan hukuma ta alhazai, tun daga farkon kafin zuwan alhazai daga Najeriya, muna zuwa muna checking ɗin duk abin da ya danganci wanda zai faranta wa Alhaji rai, tun da kan matakin gida, ɗakunansu, gurin kwanciyarsu da toilet toilet ɗin da za su shiga suna gudanar da abubuwansu, da kuma motocin da za su rinƙa ɗawainiya da su, da abin da ya danganci abin da za su ci na safe da na dare, da duk abin da ya danganci na sha. Tun kafin su zo muna yin wannan abubuwan, muna yin ready ɗinsa, muna yin clearing ɗin komai tun kafin Allah ya kawo alhazai. Kuma idan Allah Ubangiji ya kawo alhazai daga Najeriya zuwa Madina, wanda suke fara zuwa Madina kenan, daga Madina idan suka zo nan, muna zuwa tun kafin su zo mu jira da ma'aikatanmu, duk ga su ire-iren su, ka gansu dai da ga ma'aikatan mun zo. Za mu jira mu zo mu yi ready ɗinsu, muna ware ma'aikatanmu, muna rabuwa kashi huɗu. Akwai kashi na farko wanda suke ɓangaren maza, za su rinƙa list ɗin maza suna ba su ɗakuna. Akwai kashi na biyu wanda suke list ɗin mata, suna rubuta sunayen mata suna ba su ɗakuna.
Akwai kashi na uku wanda suke haɗa alhazai ana zuwa, akwai ma'aikatan wazara wanda suke kai su masallacin harami kenan, su je su gudanar da aikin umarsu da ɗawafi da komai, kuma su dawo gida cikin salama. Bayan haka idan suka zo kuma akwai abinci da muka tanada dama. Idan lokacin sun zo, lokaci ne na safe ko rana ko dare, akwai abinci da aka tanada wanda za a ba kowane alhaji abinci mai rai da lafiya wanda zai inganta lafiyar jikinsa da yanayin gudanar da yayin da zai samu damar da zai samu ƙarfi a jikinsa ya gudanar da aikin hajjinsa cikin ƙoshin lafiya. Kuma bayan haka alhazai suna zuwa ne daki-daki kamar yadda ka gani. Yanzu a jiya mun sake sauke jirgi ɗaya, kuma daman farko mun ƙara sauke jirgi ɗaya. Yanzu haka muna nan muna dakon wasu suna nan kan hanyarsu daga Najeriya, wasu zuwa Madina, wasu kuma zuwa nan, insha Allah, cikin yardar Allah.
To yanzu akalla jirgi nawa ya zo, kuma jirgi nawa ke sa ran zai kuma tasowa daga can Kano, Najeriya?
Insha Allah a yanzu haka muna da jirgi uku a ƙasa mai tsarki. Kuma a wannan magana da nake da kai, da kowane lokaci akwai alhazan wanda za su taho gaba ɗaya, wanda ya kai akalla jirgi ɗaya zuwa biyu zuwa uku wanda za su taho daga Najeriya zuwa ƙasa mai tsarki, insha Allah. Kuma wasu za su yi nan garin Makka, Makkatul Mukarrama, wasu kuma za su yi birnin Madinatul Munawwara da yardar Allah, insha Allah.
To yaya kuke gudanar da ayyuka na hawa zuwa ga dutsen Arafa? Ta yaya kuke gudanar da ayyukanku da tsari na zuwa ga mahajjata zuwa ga dutsen Arafa?
Eh, cikin yardar Allah dama ita Kano State a Najeriya gaba ɗaya duk irin wannan ayyukan da ka gani kwaikwayar ta aka yi. Alhazanmu idan aka ce an zo rana ta 8, rana ta fita kenan, tun daga bayan sallar magariba muna fara iban mata saboda suna da rauni. Sai mun gama ebe mata tun daga house number 1, number 2, number 3, za mu gama ebe mata gaba ɗaya mu kai su. Daga baya kuma sai a fara iban maza. Ma'aikata suna zama tsawon 24 hours a tsaye ana ta gudanar da aiki, kuma ba babban ma'aikaci ba ƙaramin ma'aikaci, tun daga kan mai girma sakatare Alhaji Muhammad Abba Ɗanbatta kenan har zuwa ƙaramin ma'aikata, duka muna aiki ne kusan 24 hours. Idan suka je aka gama kai su Mina kenan, to daga baya maza za su bi bayan su ma har zuwa safiyar wayewar ranar 9 ga wata kenan, insha Allah.
To kuma yanzu kamar kuna da gidajen masabkaiya na alhazan jihar Kano, kamar kuna da gida nawa kenan?
Eh, muna da gidaje guda uku, kuma duk kaga gidajen namu kai dai ganau ne ba jiyau ba. Ma yauwa, kuma duk gaba ɗaya gidajenmu gidaje nawa suke kusa da harami. Akwai house number 1, akwai 2, akwai 3. Eh, kuma gaba ɗaya gidaje ne wanda suke gashi dai kai dai ka gani dai, ba sai an yi ne a wani ba wala ada ba.
To kuma game da mahajjatan da suke can a Madina, shin ku ke tafiya can kuke gudanar da ayyukan koko akwai wa'ansu daga cikin 'yan uwa da suke kula da mahajjatan a can?
Ai kamar yadda na gaya maka, ana kwaikwayon wannan jiha ne mai albarka. Idan ta tashi ɗiban ma'aikata, ba ta ɗiban ma'aikatan da za a rinƙa cewa wane zo ka yi abu kaza kaza. Kowane ɓangare ana ɗiban ma'aikatan da za su wadatar da ɓangaren. Madinatul Munawwara dama already akwai ma'aikatan da suke aiki a can, wanda duk lokacin da aka ce wannan alhazan jihar Kano ne suka zo, su ma za su saukar da su kamar yadda muka yi a nan, su ba su ɗakuna, su raka su shabbaki, su je su yi ziyara kabarin Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, su yi ziyarorika dai gaba ɗaya nan, su zo kuma cikin masaukin su kwanta su huta, ga abinci kuma dama already an gama yin komai. Duk gaba ɗaya wannan gwamnati ta gama redin ɗin komai, sai dai mu ci Allah ya saka mata alkhairi. Eh.
Ya kuma a batun kiwon lafiya, shin hukumar alhazai ta jihar Kano wani matakai take bi dangane da kiwon lafiyar mahajjatan jihar Kano?
Kiwon lafiya wannan wani abu ne shi ma ta bakin naka gagarumi. Muna da likitoci da ake zuwa da su takanas ta garin Kano, wanda suke akwai kamar wannan gidan akwai ɓangaren su, kuma bayan haka akwai chemical da wannan ta tanadar Nikon. Kuma duk kowane alhaji idan aka ce baya da lafiya, akwai moto da take zuwa ambulance take ɗaukan alhaji ta kai shi can. Idan agajin gaggawa ne kuma a nan akwai mahayo likitoci wanda suke, akwai mata likitoci, akwai maza, saboda yanayin kaga mutanen jinsi biyu ne, akwai mata akwai maza. To kowane likita, kowane ɓangare muna da likitocin nan, muna da likita mace, muna da likita namiji.
In zan fahimta dai kenan mahajjatan Kano 'yan gata ne kenan.
Wannan gaskiya ne, 'yan gata ne, 'yan gaban goshi.
Ya kuma maganar abinci da dukkanin wa'innan abubuwan da suka shafi abinci da ci da sha ya?
Na so a ce ka zo lokacin da ake sauke abinci. Motoci ne masu lumfashi suke kawo abinci kuma ake kai su restaurant a nan. Alhazanmu za ka ga suna karɓa suna dariya. Eh, suna cikin farin ciki kuma suna ta yi wa gwamnati da ƙasa addu'a. Eh.
To wasu irin ƙalubale kuke fuskanta a wannan hukuma taku ta alhazai ta jihar Kano?
Ai hukumar nan tamu ta alhazai ta jihar Kano babu abin da take bin mu bashi illa mu ita take bin bashi, mu ma'aikata kenan. Bashin da take bin mu ko shine kawai na mu ci gaba da yi mata addu'a, Allah Ubangiji ya ƙara bunƙasa ta, especially ƙarƙashin wannan mai gida Alhaji Muhammad Abba Ɗanbata. Allah ya saka mishi da alkhairi. Allah Ubangiji ya ƙara ɗaukaka shi, Allah Ubangiji ya taimaki zuri'arsa, Allah Ubangiji ya taimaki iyalansa, ya sa musu albarka. Saboda da yawa ba wai a nan ƙasa mai tsarki ba, hatta a Najeriya akwai jihohin da suke zuwa gurinsa domin ya ƙara yi musu training a game da yanayin abin da ya danganci aiki. Da yawa akwai jihohi da muka sani cewar akwai jihohi da muka sani da yawa wanda suka zo tun a can gida Najeriya suka zo gurinsa akan suna buƙatar a ƙara koyar da su wasu abubuwan da suka danganci harkokin alhazai. Saboda wannan jiha ta Kano mai albarka, duk yawanci idan aka zo aikin haji duk shekara tana zuwa, ita ce take zama ta ɗaya a Najeriya game da yanayin kula da alhazai da ma'aikata, yadda ake ɗaukan su a tsari da yanayin da ake gudanar da aiki dai tun da garin Makka har zuwa Mina da Arfa.
To kuma ya jin daɗin ke kasance dangane da cewa kana ɗaya daga cikin hukumar da suke kula da mahajjata, kuma sanin ka ne da sanin kowa cewa mahajjata dai baƙin Allah ne? To ya jin daɗin ke kasance da kasancewarka ɗaya daga cikin members ɗin hukumar alhazan jihar Kano?
Jin daɗi na baya misaltuwa, especially ma idan na ga cewar mun kwashi alhazai cikin nasara, mun je Mina, an gudanar da ibada, an tafi Arfa. Wallahi ba na iya misalta farin cikin da nake ji da daɗin da nake ji, saboda abu ne wanda kuɗi ba zai yi maka ba. Kuma da yawa mutane sun biya kuma suna son biya ɗin su zo bai yiwu ba. Kuma haka ka ga mutum ya zo ya kasance a cikin wanda zai yi aikin hajji kuma yana wa alhazai hidima, baƙin Allah, ai kawai zai ce alhamdulillah. Amma ba zai iya misalta farin cikin da zai ji ba, kawai zai ce alhamdulillah, shine ƙarshen godiya.
To da ƙarshe, a wata nasara jihar Kano ta samu a shekarun da suka gabata, kuma wannan wata nasara kuke harsashe a wannan shekara insha Allahu ta'ala?
Nasarorinmu ba sa irguwa. Kullum cikin yardar Allah a cikin nasara muke. Muna ta samun nasara da kowane lokaci da kowane lokaci da kuma kowane time. Za ka ga idan abubuwan da suka wuce a baya da yanzu, za ka ga an ƙara bunƙasa, ba wai nasara, an bunƙasa ne a game da nasarorin. An bunƙasa sosai da yanayin yadda ake da ajiye alhazai da kuma yanzu. Kuma kai kanka ka faɗa cewar lalle guri ya burge ka. Kaga sai ka ce wata aljannar duniya.
Allahu akbar.
Kuma kira na a game da alhazanmu na Najeriya shine dan Allah idan aka je wannan guri mai tsada, shine Arfa kenan, da Allah a yi wa ƙasa addu'a, Allah Ubangiji ya kawo mu zaman lafiya a ƙasarmu, especially ma yankinmu mai albarka, yankin arewacin Najeriya da sauran jihohinmu da suke fama da harkar 'yan bandits, 'yan kidnapping, abubuwa dai na harkokin matsalolin tsaro. Kuma da ƙarshe muna yi wa mai girma gwamna da mataimakinsa da shi sakataren alhazai Alhaji Muhammad Abba Ɗanbatta da Sheikh Abdullahi Pakistan, Allah Ubangiji ya ƙara ja da ransu, Allah Ubangiji ya saka musu alkhairi, Allah ya saka musu da mafificin alkhairi. Sai kuma wannan da kake gani a kusa da ni, ɗan ƙaramin su babban su, Alhaji Abdul Malik kenan. Shi ma wannan Allah saka masa da alkhairi. Ba abin da za mu ce a game da shi sai dai kawai Allah ya saka masa da alkhairi. Ka san idan ka ce Allah ya saka wa mutum da alkhairi, to kawai ka faɗa ne, Allah ne kaɗai ya san zuciyarka me kake nufi. Kuma da yardar Allah zai kasance haka ɗin.
Wani saƙo za ka tura zuwa ga 'yan uwanku na hukumar alhazan jihar Kano? Wani saƙo za ka tura zuwa ga 'yan abokanan naku na aiki?
Abokan aikinmu ka gansu, kuma ka ga motocin da suka kawo su. Motoci ne masu lumfashi, mai girma gwamna duk ya canja mana sababbi aka ƙara bamu. Akwai mata, akwai maza ma'aikatanmu. Kuma dama ma'aikatanmu da kowane lokaci mutane ne wanda muke fahimtar juna da su. Za ka ga mai girma ciyaman ɗinmu, ciyaman ɗinmu ne, amma in muka zauna da shi ba ka ce ciyaman ɗinmu ba ne ba. Saboda yana dawo da hankalin shi daidai namu. Idan muka zauna da shi muna ta yin abubuwa wanda suke na abun nan. Sai kuma Abin da ya danganci yanayin kamar zirga-zirgar mu na motoci, kamar yadda maka bayani dai, insha Allah. Yawwa.
To Malam Gali, gaskiya mun yi farin cikin kasancewar ka tare da mu a tashar mu ta Africa TV 3. Muna godiya sosai da sosai da kasancewarka tare da mu.
Malam Adam, ni ma ina godiya sosai da yanayin yadda ka taho takanas ta Kano ka zo har wannan gida, ka wuce dubunnan gidajen alhazai, ka zo wannan gida, ka zaɓi wannan gida za ka yi wannan fiye da shi. Allah ya saka da alkhairi. Allah ya saka da alkhairi. Allah ya ƙara taimako ku. Malam Adam, yau na gode.
Sannan a masu kallon mu, a yanzu ma muna tare da wata daga cikin masu kula da ɓangaren mata na hukumar alhazan jihar Kano. Assalamu alaikum.
Wa alaikum salam wa rahmatullahi wa barakatuhu.
Ko za mu iya sanin sunan malama?
Ai sunana Khadija Abdullahi. Na fito ne daga jihar Kano, tarayyar Najeriya, kuma ni 'yar jarida ce kamar ku. Ina wakiltar a ma'aikata ta domin ɗaukar rahoton abin da ya wakana a aikin hajji, musamman na jihata. Muna bibiye irin yadda suke gudanar da ayyukansu da ɗa'arsu da kuma nusar da su abin da aka ɗan kuskure.
To a matsayinku na hukumar jarida, yaya kuke gudanar da aikinku a wannan ƙasa mai tsarki, a wannan masauki na mahajjatan jihar Kano?
To alhamdulillahi, kasancewa mu ne jirgi na farko tun daga Madina ma, tun daga matar, wato daga airport muka fara aikinmu, saboda mun samu mun tattauna da maniyyata yaya tafiyarsu ta kasance daga tasowarsu kawo zuwansu a airport. So mun ji daɗin duk bayanin da suka mana, suka ce inda aka karrama su a cikin jirgi, dan daga guda ma akwai mara lafiya wanda ta yi bayani cewa ita bata ma san me ake ba, kamar ta yi bacci ne koya ne. To alhamdulillah, mun ga yadda aka kula da ita cikin ƙanƙanin lokaci, Allah ya ba ta lafiya, alhamdulillah. Kuma da muka sauka ɗin aka samu aka yi sallah, sauran kuma yan uwa an tattauna da su inda suka bayanin jin daɗin yadda aka karrama su daga tasowarsu zuwa airport. To haka zalika an kwashe mu zuwa birnin Madina. Masaukan da aka bamu, alhamdulillah, 'yan jihar Kano gaskiya mun ji daɗi, don dab da harami ne aka, saboda haka muna saukowa muke shiga cikin harami. Kuma bisa wa'azi da ake ta yi wa mutanen jihar Kano, alhamdulillah, gaskiya mun yi mamakin yadda aka yi biyayya fiye da yadda ma muke tsammani, saboda akwai wani gudu zaka ga saboda cikowa ko yana so ya shiga rauda, amma wallahi abin sha'awa, mutanen jihar Kano a hankali a ka'ida suke bi ake yin komai. Kuma game da cima, alhamdulillah, kamar mu da muke mun dan kwan biyu muna son tuwo. To alhamdulillah, sai muka ga ana kawo tuwon nan, akwai mai miyar kuka, akwai mai miyar kuɓewa, alhamdulillah. Kuma dama mun yi guzarin yajin mutum daga gida, nama ku alhamdulillah har zuba muke a bola. To saboda babu almajirin da zaka bawa. Alhamdulillah.
To a matsayin ku na 'yan jarida, ta yaya kuke wayar da kan mahajjata a social media da sauransu game da ayyukan da ya kamata su dukufa a wannan shekara ta hajjin 2002 and 22?
Eh to alhamdulillah, ka san shi mutum dama wani lokaci in ba wayar masa da kai aka yi ba, to dole ne za a samu dan kuskure a tare da shi. Amma yau da gobe, yau da gobe, ina ana faɗakarwa, za ka ga ya yi amfani da shi. Kuma ba magana ma 'yan jarida ne wannan kaɗai ba, magana ce ta hannu da yawa. Akwai malamai, akwai shugabanni da makamantansu, da kuma mu 'yan jarida wanda muke faɗakar da mutane ga abin da ya kamata. Muna kuma nuna duniya ga fa abin da kuke aikata. Saboda haka ganin cewa ka za a gaya wa duniya ma, wani zaka ya ɗan ja da baya. Kuma banda haka ma, alhamdulillah, kaga kamar nan jihar Kano, gaskiya abin da ya bani ma sha'awa, zaka ga ana tafiya musamman lokacin ziyara, zaka ga ana daɗa faɗakarwa duk da bita da aka yi ta gida, wa'in sun riga sun manta. Kaman kaga mu ɗin nan da na baya ba, wa'insu ma ba su samu gaskiya sun je bitan nan ba. To alhamdulillah, a cikin motoci zaka ga ku da malamai, akwai wakilai daga Hizba, da akwai kuma daga wurare daban-daban ma'aikatu, akwai kwamishinar mata Hajiya Zahra'u, saboda haka Dr. Zahra'u. So saboda haka faɗakarwa aka ci gaba yi, namiji yayi, na mace ta yi, mu kuma 'yan jarida muna irin namu. So saboda haka haka muke tafiya ko da yaushe. Kuma da muka zo nan masauki, alhamdulillah, an ba mu masauki mai kyau da cima mai kyau da makamantansu. A jiya an zo an yi wa'azi, gaskiya an raba dare. Haka zalika yau ma ƙarfe 10 na dare malaman nan za a zo a haɗa A yi wa'azin nan, mu kuma muna ci gaba da ɗauka, muna ci gaba da tambayar mutane ya suke ganin wannan wa'azin, suna ganewa ne ko kuma a buɗaɗa shi. Haka zalika cimar da ake, muna tambaye su ya kuke gani cimar ta muku ko kuma kuna buƙatar sauyi da makamantansu, da kuma yanayin masaukin. Kuma kaga inda aka kama mana nan a Makka, ai shi ma kaga ba shi da nisa da to alhamdulillah.
To a matsayin ku na hukumar jarida, wani ƙalubale kuke samu a wannan fage naku na jarida kenan a wannan shekara?
Eh, ba ni dai gaskiya ba zan ce na samu ƙalubale bai wuce saboda yanayi irin namu na kunya na mutanen Kano ba, musamman mata. In ka ce za ka hira da su sai suka ce a'a, su ba sa so za a gansu a talabijin da makamantansu. Amma gaskiya an ba da haka ni ban samu wani ƙalubale ba, alhamdulillah.
Ƙarshe, wani sako zaki tura zuwa ga mahajjata da iyaye mata a wannan tasha tamu ta Africa TV 3?
To alhamdulillah, iyaye mata gaskiya muna da abubuwan da ya kamata a isar muku da shi ne. A gaskiya akwai wani abu da na gani, irin wani lokaci zaka ga mata, saboda ko an saba a gida ne da irin surutan nan da wane ne da wane ne, zaka ga cewa to sai ana dan gaya musu a dinga kula da harshe, a dinga kula da harshe. To gaskiya ne. To shine dai saƙon da nake so in isar da shi. Abin kuma da ba su sani ba, muna da malamai mata, da Allah a dinga zuwa ana tambaye su, don wata zaka ga watakila ta yi wani kuskure, to in muka dan tura ta gun malaman nan namu suka yi musu dan nasiha, sai ka ga abu ya tafi daidai. To shine kuma alhamdulillah duk abin da aka faɗa nan saka ga sun yi amfani da shi insha Allah.
To da ƙarshe mun gode sosai da sosai da kasancewa ki tare da mu.
To masha Allah, ni ma na gode, Allah ya tsare.
Salamu alaikum warahmatullah.
Assalamu warahmatullahi ta'ala barakatuhu.
Ko za mu iya sanin sunan malam?
Eh, sunana Muhammad Sa'idu Gwarzo Tajo. Na'am.
Malam Muhammad Sa'idu Gwarzo, yaya jin daɗin ke kasance da zawa wannan tasha tamu ta Africa TV 3?
To alhamdulillahi, kusan wannan tasha taku ta burge ni, kuma na ji daɗi da kuka zo kuka yi fira da mu, kuma kuka nuna iyalanmu hotunanmu da abubuwan da muke ciki. Kuma alhamdulillahi muna zaune lafiya, muna ta ibada. Saboda haka mu da Allah sai godiya. Alhamdulillahi muna garin Maka kuma lafiya lau.
To ya jin daɗin ka ya kasance da ka zo ƙasa mai tsarki ko ka zo kuka je Madina, ya jin daɗin ku ya kasance da wannan abubuwa?
Na'am, alhamdulillahi gaskiya da muka zo ƙasa mai tsarki muka je Madina. A duk da takaitattun kwanaki muka yi a Madina, amma mun samu damammaki sosai don mun yi abubuwa na ibada sosai, mun shiga raula, mun yi ziyaru duk inda ake ziyara, duk abin da ake a Makka a Madina gaskiya alhamdulillah mun yi. Kuma mun taso daga Madina lafiya lau jiya. Mun to nan garin Makka, ga mu mun zo mun fara ibada. Dan yau a yau ma tun a jiya ko kuma a yau da safe muka sauke umaranmu. Alhamdulillah mun gode wa Allah.
To da shirye-shiryen ku na hawa dutsen Arafa?
Yawwa, alhamdulillah tun mun gama plan, mun gama shirin komai. In Allah ya kai mu ranar 8 ko 7 ga wata sun kwashe mu zuwa Mina, ran 9 ga wata in an kai mu da Arfat, to alhamdulillah mun yi tanaji tun da dama malaman bitan mu Allah ya saka musu alkhairi, waɗanda suka koyar da mu bita sun nuna mana duk yadda abubuwan suke, kuma mun riƙe mun ɗauka. Insha Allahu za mu yi Arfa cikin sauƙi kuma a ilmance ba jahilci insha Allahu. In Allah.
Da ƙarshe wani saƙo za ka isar wa 'yan uwa masu kallon ka a wannan tasha tamu ta Africa TV 3?
Na'am. A wannan tashi taku ta Afirka mai albarka, don ni na ga taku tana albarka, alhamdulillahi. Thank you very much. Kuma saƙon da zan isar, muna gaida dukkan 'yan uwa da abokan arziki, kuma muna zaune lafiya. Na gaida kamar ƙanina Hashimu da matana da 'ya'yana su Aminu da ƙannansa da abokaina aminaina 'yan uwana irin su Lawan Suleiman Hassan, su Isiyaku, su Umar Muhammad, su Alhaji Ya'u da duk sauran dai jama'an mu. Ba zan iya ambata ba, wanda na faɗa da wanda ban faɗa, da Allah ya haƙuri. Duk da 'yan uwana ƙannena, kuma duk ne musu fatan Allah subhanahu wataala ya kawo su wannan gurin da na zo. Allah ya kawo su, Allah ya kawo su. Mun ji daɗi, mun ji daɗi ƙwarai kuwa. Allah ya kawo su lafiya.
Mun gode sosai da sosai da kasancewa ka tare da mu.
To madalla, Allah saka da alkhairi. Mu ma mun gode da kuka saurare mu. Thank you very much.
Salamu alaikum rahmatullah.
Amu alaikum salam wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu.
Malam mahajjaci, ko za mu iya sanin sunanka?
To sunana Idris Isa da karamar hukumar Bunkure, Kumre Town.
Masha Allah.
Malam Idris, ya jin daɗin ke kasance da ka zo wannan ƙasa mai tsarki domin aiwatar da aikin haji?
To gaskiya ba abin da zan ce illa ne wa Allah subhanahu wataala godiya da ya kawo ni wannan gari, domin gaskiya kira ne, ba wai ƙarfi ba ne ko kuɗi. Idan Allah ya kira ka, to sai ka amsa wannan kira. To gaskiya ba abin da zan wa Allah godiya, ba abin da zan yi wa Allah godiya, sakamakon da a cikin garin wallahi ni kadai Allah ya nufa da su wannan gari. Da haka ina cikin farin ciki 100% wadda ba zan iya misalta farin cikin da tsinci kaina a ciki ba, sai dai wa Allah godiya, in wa Allah godiya.
To ya jin daɗin ka ya kuma kasancewa bayan shekara 2 da dakantar ko in ce jinkirtar da aikin haji, sannan kuma a wannan shekarar aikin hajin ya samu suma aka ba da adadi kalilan, kuma sai gashi Allah ya zaɓe ka a cikin wanda za su zo su halarci wannan aikin haji? Ya jin daɗin ka ya kasance?
To alhamdulillah, jin daɗi na gaskiya ba zan misalta shi ba, domin a yanzu a rayuwa mahaifiya ta ya rage min kaɗai. To wallahi a lokacin da aka ce an hana tafiya na a 2021, to ya kai matsayin ma mahaifiyata sai ta zama shock. To amma Allah cikin ikonsa, da bana aka zo aka ce za a aikin nan, cikin addu'o'i da muke yi wadda ba zan iya mantawa ba, wallahi duk lokacin da muka je bita sai mun sauke Qur'ani, muna ta addu'o'i Allah ya amsa wannan tafiya, kuma cikin izinin Allah sai Allah ya amsa, kuma gashi yanzu muna garin Makka.
To da ƙarshe, ya kuke ganin shirye-shiryen Africa TV 3, sannan wani sako zaka tura zuwa ga 'yan uwa masu kallon ka a wannan tasha ta Africa TV 3?
To alhamdulillah, kulawa ma yabawa ce da aka biyo hannun wurin aka zo aka so a ganmu domin a ji halin da muke ciki. Wannan ma ba abin da za mu ce da wannan tasha ta Africa TV sai dai godiya. Da ba dan sun zo ba, ba musamman da ita ba. Ni dai I don't know, ban san ma da ita ba. To alhamdulillah, ba abin da zan cewa Allah sai dai godiya da godiya ta gare ku da kuka halarci mu, ku zo ko kawo mana ziyara don ku tattauna da mu. Kuma alhamdulillah, gaskiya gwamnati tana iya iyawanta, ba dan ku ba an ba mu kulawa 100%. Ba mu da matsalar feeding, ba mu da matsalar wurin kwana, ba mu da matsalar komai. Duk abin da ya gama na duhu ana samun mu, ana gaya mana ga inda za ku yi kaza, ga inda za ku kaza. Muna samun aiki cikin kwanciyar hankali.
Da ƙarshe mun gode sosai da sosai da kasancewa ka tare da mu.
To masha Allah, ni ma ina godiya. Allah saka.
Assalamu alaikum.
Wa alaikum salam wa rahmatullah.
Ya hujjaj.
Eh, ya hajj.
To
Alhaji.
Ko za mu iya sanin sunan malam?
A sunana Sabo Mai Kana Kiru. Eh, ni na zo daga karamar hukumar Kiru ne. Kuma dama ni ma'aikacin Kano State Public Complaint and Anti-Corruption ne. Kuma wannan tasha dama Africa TV tashar mu ce. Ina godiya ƙwarai da gaske.
To ya jin daɗin ke kasance da zauwa domin aiwatar da aikin haji a wannan shekara?
Wato ba wani abu wanda fi faranta min rai. Farko ina miƙa godiya ta ga Allah subhanahu wata'ala da ya bani dama na zo wannan aikin hajjin, saboda ya ganin yadda kuɗin suka haɗu har na zo, kuma na ɗauko yastara, domin da ni da matata muka zo, muna ta yadda za a yi, ya za a yi dai, Allah da ya rufa mana asiri. Gaskiya ba ƙaramin jin daɗi ne ba, kuma jin daɗin da na sai da na zo Madina ban taɓa gane cewa ashe a duniya babu birni irin sai Madina. Duk kalle-kallacen da nake yi ban taɓa ganin birni wanda na gani zahiri wanda ya amsa sunansa birni irin Madina. Duk duniya babu, babu, saboda yanayin garin da yanayin conducive atmosphere ta garin da za ka sa farin kaya kai kwanaki amma wallahi ba zai datti ba. Wannan abu gaskiya bala'in faranta mara ba ƙaramin gaske ba. Sannan ga yadda mutanen garin suke ƙaunar mutane, suke son mutane. Duk mutum in dai musulmi ne ya zo Madina, wallahi sai ya gane cewa inna dina inda Allahi al-islam. Wannan ba ƙaramin farin ciki ne da wannan abin da ya faru ba. Sannan gaskiya ina miƙa godiya ga Allah subhanahu wataala. Allah ya sa waɗanda ba su samu ikon zuwa ba, Allah ya ba su ikon zuwa. Idan na je na yi ɗawafi ina yin wannan addu'a na wanda ba su zo ba, wallahi mutum ko haushi na yake ji, ina so ya zo maka, ina so ya zo maka.
To Malam Sabo, shin wannan shine karanka na farko da ka zo aikin haji, ko shekaru da suka gabata ka samu ka zo yin aikin haji?
Ban taɓa zuwa aikin hajji ba sai wannan shine karona na farko, kuma Allah ya albarkace ni na to da matata. Shine na farko, ban taɓa zuwa ba, amma dai ina da shauƙi a zuciyata, ina so lalle idan na ga Alhaji ni na san me nake ji. In na ce da Allah an je a roƙa mana, a roƙa mana. Shi sa yanzu da na zo ba na yin nafila ban roƙa wanda ba su zo ba Allah ya kawo su. Maƙotana duk da na san suna cikin wani problems, na ce Allah ya yi musu wannan problem, Allah kuma ya kawo musu suna.
Saboda ni na san abin da na gani, kuma ni na san me na ji.
To kuma ya kaji bayan shekara 2 da dakantar da aikin haji, she gashi wannan shekara Allah ya yi ya nufaci mahajjata sun zo, sannan kuma a cikin adadi kalilan Allah ya zaɓe ka, kana cikin wanda ka zo wannan aikin haji, ya jin daɗin ke kasance?
Wato last year na biya, Allah bai ba da ikon a zo ba. Wannan abu ya ƙona min rai, amma tun da na san cewa a last year din akwai waɗanda su kafin ma last year din 2 years suna layi suka iya haƙuri, ni ma sai na bi su na yi haƙuri. Amma abin da na yi shine na yi ta ƙoƙarin ashe alkhairi ne a tare da ni, domin last year ni kaɗai ne, amma the following year sai na kuma samun dama na haɗa da madan, na ce ki zo mu tafi. To wannan ba ƙaramin abu ne. Ina wa Allah godiya da ya bani wannan dama, kuma har kullum ina nan akan bakana, ina roƙon Allah waɗanda Allah bai hore musu ba, Allah ya hore musu masu zo wannan guri. Wannan ina nan akan bakana, kullum dai ne ɗawafi sai na ce Allah, waɗanda ba su samu dama ba, Allah ya kawo su, domin wallahi musulmi ba zai gane musulunci ba wallahi sai ya zo Madina. Idan ya zo ya ga Madina, na shiga aljanna fa, na shiga rauda. Kuma manzo Allah me yace? Ca'i duk wanda ya shiga to na shiga aljanna, na ji abin da na ji. Saboda haka addinin, wallahi inna dina inda Allahi al-Islam.
To Malam Sabo, wani sako zaka tura ga 'yan uwa masu kallon ka wannan tasha tamu ta Africa TV 3?
Saƙona na farko shine hukumar alhazai ta jihar Kano, Allah ya saka mata da alkhairi. Hukumar alhazai ta jihar Kano, Allah ya saka mata da alkhairi. Domin da akwai abin da alhazai suka sosu, ransu ya sosu akan ganin canjin jirgi da irin ba a taso da wuri ba. To amma duk abin da kaga Allah yi akwai alkhairi a ciki. Mun zo Madina late, amma abin da aka yi mana a kwana 2, sai in ji wanda suka zo suka kwana 7 su ba samu damar yin wannan ba. A rana guda an ɗauke mu mun je ziyara gurare sun kai takwas rana guda. Bayan nan abinci, ba wani alaji da zaka gani, duba mana ka gani, kullum sai na ci shinkafa kazan nan da ake faɗi, ina jin ta a Najeriya, ga tana cin ta yanzu a Maka. Bayan nan akwai center officer na Rimin Gado, akwai center officer na Ƙaraye, akwai center officer na Kiru, shi bai zo ba, ni ne nake wakiltarsa saboda ya samu saɓanin biza. Wannan wakilcin da na ji wahalar da ake ji, na gane center officers wallahi suna ƙoƙari, ba ƙaramin ƙoƙari suke yi ba. Mutane ba su da lafiya, dole sai ka saki wani uzurin ka je ka taimaka musu, ka nemo musu. To wannan abin ya bani sha'awa, lallai hukumar alhazai tana ƙoƙari iyayenta. Sannan ta nema mana gidaje na kusa da harami, wanda daga nan sallah tun da na zo ban yi missing in sallah farilla a ci masallaci ba. To kaga wannan taimako ne na Allah da kuma taimakon gidaje da suke kusa da harami. Mun gode gaskiya da wannan, ba ƙaramin godiya muke ba. Sannan ina kira da hukumar alhazai da ta taimaka rago 'yan canjin mu ta bamu, a ce an ba mu su mu ƙarin guzi, saboda muna da 'yan uwa a ƙauye waɗanda lallai akwai daddumomi, akwai jallabiyoyi da ya yi mun siya mun kai. Ba za mu zo gurin manzon Allah sallallahu alaihi wasallama a ce babu ajuwa ba, sai mun ɗiba sai mun tafi da su Kano insha Allah.
To Malam Sabo, mun gode sosai.
Na gode, a huta lafiya.
Salamu alaikum warahmatullah.
Alaikum salam wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu.
Ko za mu iya sanin sunan malam?
Sunana Dawud Elinus Bunkure, Bunkure Town, Bunkure Local Government, Kano State, Nigeria, a Afirka.
Na, Malam Dawud, ya jin daɗin ke kasance da ka zo a ƙasa mai tsarki domin aiwatar da aikin haji?
Alhamdulillah, alhamdulillah, alhamdulillah. Domin duk lokacin da ka samu wani abu yi maka daɗi, to kai godiya ga Allah. Wannan abin da zan fara yi kenan kafin kuma in ce jin daɗin da zan yi ba zan iya bayyana shi ba da baki. Illa ta hanyar godiya, ta gode wa Allah, ta yi wa ma'aiki salati. Ta nan ne godiya ta za ta tabbata da jin daɗina da shauƙina insha Allahu.
To Malam Dawud, ya kuka ji da kuka zo kuka je kuka ga Madina, kuka yi ziyara, ya jin daɗin ku ya kasance da tafiya wancan wajaje?
Ai alhamdulillah, Madina a duniya dai gaba ɗaya, ba wai ina alfahari ba, babu wani birni da za ka je ka ji daɗi, ka samu nutsuwa, ka samu kwanciyar hankali irin Madina. Domin idan ka je nan ne Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam ya hijira daga Makka zuwa Madina. Zuwansa kuma saboda darajarsa da albarkarsa, garin Madina ya karɓa a duniya ba sama da shi. Tare da sahabbansa mun je Rauda, mun ga kabarinsa, mun ga kabarin Abubakar, mun kuma je can kabarurrukan sauran ma mun ga Mujahidai waɗanda suka ɗaukaka kalmar Allah saboda Allah da dukiyarsu da ƙarfinsu da duk abin da za su iya. Don haka mu wallahi musulunci tarar da shi muka yi a araha, a bacci muka tarar da shi. Saboda haka ya kamata wannan duk wanda Allah ya bashi iko izo haji, wallahi ana tunasar da shi ne da bacci yake yi, amma yanzu ya farka. Wannan shine abin da zan iya faɗa.
To ya kuma kaji bayan shekara 2 da jinkirtar da aikin haji, sai gashi kuma wannan shekarar bayan Allah ya ba da dama kuma a cikin adadi kalilan Allah ya zaɓe ka kana cikin wanda za su zo su aiwatar da aikin haji, ya jin daɗin ke kasance?
Wato jin daɗin da na yi ba a magana, domin duk abin da ka gani sai Allah ya ƙaddara. Mu a Kano muna da yawa mutanen da suka biya zuwa Maka, amma saboda matsaloli irin na corona yawan namu ya yi yawa wanda suka biya ɗin, kuma shiyar da aka bamu wallahi ba za ta iya gama jihar Kano ba. Don a jihar Kano inda suka san mahimmancin wannan gari na Maka da Madina don su ziyarci manzon Allah, wallahi local government biyar aka baiwa duk za su iya share shiya ɗin. To amma Allah ya zaɓo ni ina ɗaya daga cikin waɗanda suka samu damar halartar wannan gari mai tsarki, wannan gari mai albarka. Wallahi godiya ta tabbata ga Allah Maɗaukakin sarki da kuma salati da muke wa manzo sallallahu alaihi wasallama. Waɗannan abubuwan da godiyarmu da salatin manzon Allah shine kawai zai nuna godiyarmu ga irin abin da Allah ya mana, ya zaɓo mu daga cikin dubban ko dubbannin mutane, mu muka zo muka halarci wannan gari mai tsarki. Farin cikin da nake yi wallahi ni dai a duniya ban taɓa samun farin cikin da nake irin wannan ba. Kuma wata alfarma ta Maka da Madina, in ka zo wallahi daidai da ƙwayar zarra ta baƙin ciki ko wani tunani wallahi babu a zuciyarka. Wanda ma kuke wani abu da shi wallahi zaka ji ka yafe masa, zaka ji gaba ɗaya babu wani wanda yake gabanka sai manzo sallallahu alaihi wasallama. Don haka godiya ta ga Allah da kuma salati zan ci gaba da yi wa manzo sallallahu alaihi wasallama. Kuma wallahi alhamdulillah, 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 tun da na zo duk wani aiki da ake ba wanda ban yi shi na kuma aikata shi ba. Don ni ziyara ma na je na kuma zuwa, na je na kuma zuwa, saboda in ban je ba sai in ga to me ma nake, me na zo yi wallahi. Don haka alhamdulillah tun da na zo ban missing ɗin sallah guda ɗaya ba a Maka da Madina. Don in na tafi ma ni tun asuba ba na dawowa sai sallar isha'i. Yau ma wani abin ne na manta na zo don ɗauka, amma ba don haka ban na tafi tun asuba ba na dawowa, a can nake zamana sai sallar isha. Kuma wajen abinci ba abin za mu ce da waɗannan mutanen sai dai Allah ya saka musu da alkhairi. Hadisin nan da manzo sallallahu alaihi wasallam yake faɗa, man dalla ala khairan fa huwa kafa'ili, to waɗannan mutanen ai sun rabauta. Domin tun da muka zo mu ɗau abin nan riyal 1 mu sai abinci ba mu ba. Cikin ƙudurar Allah mutanen nan suna ba mu abinci kala kala, sai ma ka rasa yadda za ka yi da shi. Saboda haka alhamdulillah, Allah ya saka musu da alkhairi da gidan aljanna. Na'am.
Sannan da ƙarshe wani saƙo za ka isar zuwa ga 'yan uwa masu kallon ka a wannan tasha tamu ta Africa TV 3 a daidai wannan lokaci?
To saƙon da zan isarwa da 'yan uwa wa'yanda Allah ya sa suka zo, duk mutumin da izo wannan garin wallahi kullun shauƙi yake duk shekara idan an kaɗa gangamin towa iji shi ma ina nan. Don haka mu ci gaba da addu'a, Ubangiji Allah ya maimaita mana kamar inda muka zo, Allah ya sake hore mana mu ci gaba da zuwa. Don ziyara zuwa Madina gurin alhajin da ya taɓa zuwa, wallahi in dai yana da sarari duk lokacin da aka bani in dai yana da iko to zai biya ita insha Allah. Wannan alfarma ce ta Muhammadu Rasulullahi sallallahu alaihi wasallama. ‘Yan uwana kuma waɗanda ba su zo ba ina yi musu addu'a, Ubangiji Allah ya nufe su da ƙarfin zuciya da su ma su yi yadda za su yi, Allah ya kawo su. Wasu suna da sararin ko kana da ikon idan Allah bai zaɓe ka ya kirawo ka ba, ba za ka zo ba. Domin abin da nake la'akari da shi a cikin mutanen mu da muka biya, akwai wanda suka biya kusan shekara 3 ma kuɗinsu ba su karɓa ba. Sun kuma cika tare muka je muka cika, amma da Allah bai kaddara za su zo ba sai suka samu matsala a biza ba su zo ba. Kaga wannan kudura ce ta Allah. In kuma Allah ya kiranka ko baka da kuɗin sai ka ga wata sila ta zo ka samu ka zo. Don haka mafificin kiran da zan da su, su dammaci yin addu'a ga Allah cewa i hore musu zo wannan gurin. Domin addu'a an ce addu'a tana da muhimmanci a duk abin da ka sa a gaba. Domin Allah shi ke faɗa, na manta abin da yadda zan ce wallahi, amma dai addu'a idan ɗan adam zai sa ta a gaba, duk abin da ya sa shi a gaba da addu'a insha Allahu sai ya cimma buri. Wannan shine abin da faɗa. Yawwa.
Da ƙarshe, Malam Dawud, mun gode sosai da sosai da kasancewa tare da mu a wannan lokaci.
To, alhamdulillah, kuma na gode muku, Allah ya saka muku da alkhairi. Afirka TV kuma ta yi abin da ake so, domin duk gidan rediyo ko gidan talabijin idan ta buɗe, ana so ta riƙa faɗaɗa ma'amalarta, ta nan za a santa, a fahimce ta, a gane ta, a riƙa mu'amala da ita. Don haka wannan aikin da kuke, Allah ya saka muku da alkhairi. Ba kuma kuna yi ne don albashin da ake baku ba, wallahi akwai alkhairi a cikin wannan al'amarin. Salamu alaikum, Allah ya muku albarka, jazakallahu bi khairin. Yawa.
Na gode sosai. To masu kallon mu, a kasance tare da mu insha Allahu ta'ala. Daga wannan masabki na mahaddatan jihar Kano za mu tafi hutun rabin lokaci insha Allahu ta'ala. Daga ba sai mu dawo mu ci gaba da shirye-shiryenmu a wannan ƙasa mai tsarki. Ku kasance tare da mu.